Assalamu alaikum warahmatullahi wa sunana Siyuda Ahmad kike na muku fata alkhairi. Ya uwa, darasin mu na yau shine na kama da wannan sa application guda biyu wanda ya kamata a ce ka zamanantar da al'amuran. Akwai technology da already ya riga ya faru, ko in ce an same shi ana amfani da shi, amma kuma har yanzu mu ba mu fara amfani da shi ba. Bayan nan za ga wani lokaci idan kana so ka amfani da wayar ka ka mai da ita a cikin TV, misali cast kenan. Wani lokacin idan kana so ka kallo a cikin TV ɗinka, to kuma babu memory ko kuma babu cable ɗin da aka yi connecting ɗin wayar ka zuwa TV ɗin nan, ko kuma wani flash wanda aka tura wannan fina-finan a ciki bayan na kai kallo a cikin wannan TV. Dole sai dai mutum ya haƙura ya kallo a cikin wannan wayar tasa, alhalin ga TV babba, sannan kuma akwai waɗanda suke buƙatar su yi wannan kallon. To abin da zai bambanta ka da kana bibiyar KK Tech Tube da kuma waɗanda ba sa bibiyar KK Tech Tube shine wannan darasin zai nuna ma hanyar da ka iya cast ɗin dukkan wani screen ɗin wayar ka zuwa TV ɗin. Normal za ka je ka turo fim a cikin wayar ka, bayan nan za ka iya casting ɗin dukkan wani screen ɗin wayar taka a cikin wannan TV kai kallon bidiyon, ko in ce ku kalli wannan bidiyon. Bayan ka yi playing ɗin bidiyon a cikin wayar ka, za ka yi cast ɗin wannan bidiyon a cikin TV. Kuma za a kalli wannan bidiyon da sauti da komai a cikin wannan TV. Bayan kuma akwai lokacin da zaka mutum yana da amfani da wayoyi guda biyu, to wani lokacin zaka baya buƙatar ya fita da guda ɗayar saboda yana ta riƙe da wayoyi guda biyu. Sannan yana tunanin ta idan ya ajiye wancan ɗaya wayar tana da amfani na ganin cewa ya yi transaction ɗin kuɗi kuma ya yi amfani da wani abu da ya danganci waccan wayar ko kuma na ɓangaren kira ko wani abu haka. Wannan application ɗin za su taimaka ma yanda aka iya mirror ɗin asalin waccan wayar taka zuwa wayar. Aka amfani da screen biyu. Misali in kana so ka amfani da waccan wayar, akwai inda aka shiga aka amfani da waccan wayar alhalin ka ajiye ta a gida. Ta kuma wannan wayar da ka fito da ita, ita ma kana so ka amfani da ita, zaka shiga ka ci gaba da amfani da ita. Sannan kuma akwai masu amfani da irin abin da ya danganci kwamfuta zuwa waya ko kuma kwamfuta zuwa TV. Dukkan su insha Allah zan yi muku bayani yadda aka iya connecting ɗin su baki ɗaya ba tare da ka sha wahala ba. Wannan darasi yana da matuƙar abin mamaki domin za ka yi connecting na abubuwa da dama a wayar ka, sannan kuma ka fita gida ko kuma ka amfani da su, wanda duk wanda ya zo zai ta mamakin ta yaya kake amfani da wannan abun saboda ya ga sabon technology, alhalin kuma wannan abun ya riga ya daɗe, mu ne dai ba mu san shi ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko misali zan ajiye muku link ɗin application ɗin guda biyu wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ci ga link ɗin, sai ku taɓa ku download na application ɗin. Misali bayan ka yi download na application ɗin guda biyu kamar da kuke gani, ga sunan guda biyu wanda za su baka dama kai amfani da dukkan waɗansu abubuwa da na zayyano. Wannan application ɗin shine zai haɗa ma dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa, amma kuma wannan application ɗin shi ma zai baka wani abu, amma ya fi sauƙi fiye da wani. Da shi wannan maybe kana so ka amfani da abubuwan da ya danganci wani abu haka. So shi wannan application ɗin na farko kenan wanda zamu fara shiga, shi aka iya connecting ɗin asalin waccan wayar taka kai mirror ɗinta zuwa wayar ka, ka ci gaba da amfani da ita. Misali in kana so kawai iya amfani da kai shine kai connecting ɗin mirror ɗin asalin wayar ka, ka ajiye ta a gida, sannan ka amfani da waya guda biyu a cikin waya ɗaya. Shine ka amfani da wannan, shine hanya mafi sauƙi. To bayan nan kawai sai ka buɗe application. Bayan ka buɗe application ɗin zai tambaye ka irin allow ko continue, saboda already na riga na buɗe application ɗin, kuma ya kamata a ce mu ma mun daɗe da iya yadda za mu buɗe sabon application. Bayan ka buɗe kamar yadda kuke gani, za ga ya nuno ma haka, za ga ya faɗa maka akan cewa ga sunan abin da ya ba username ɗin wayar taka asali wanda ka sa wannan application ɗin. Bayan nan zai tambaye ka akan cewa zai faɗa ma ɓangaren WiFi connection kai na mobile data ko kuma WiFi ɗin, amma shi nan dole sai ka kunna WiFi a asalin waccan wayar. Ita ma wannan wayar sai ka kunna WiFi, sai ka connecting, kana connecting shi naka mirror ɗin. Bayan nan za ga local mirror, sannan za ga cloud mirror a ƙasa kenan, sannan za ga to local mirror shine bayan ka ga username ɗin device ɗinka asalin wannan kenan, sannan ita waccan wayar sai ka kunna WiFi, ana ko wanda ka kunna WiFi, waccan ka kunna hotspot, bayan sai ka connecting, kana connecting sai ka taɓa mirror ɗin. Kana taɓa mirror shine zai nuno maka. Abin da yasa ya nuno maka saboda already ban kunna ɗaya wayar ba, sannan kuma na kunna data a wayar, yasa na nuno mobile data ɗin nan, shi yasa ya nuno mu haka. To abin da aka yi shine kawai zaka je ka kunna, bayan ka kunna ka haɗa, kana taɓa mirror ɗin nan za ga ya nuno ma. Yanzu idan na taɓa mirror ɗin nan, saboda na riga na kunna mobile data ɗina, shine zai faɗa min dole sai dai cloud mirror. Cloud mirror shine da waya tana nesa can wani wajen, zaka Creating Gmail ɗinka. Bayan ka creating Gmail ɗinka, kawai da ka creating account. Bayan ka creating account, shine su baka wani password ko kuma abin da ya danganci irin wannan. Bayan wannan kawai za ka yi connecting ɗin wannan user ɗin da suka baka da kuma password ɗin da suka baka. To duk inda wayar take zaka amfani da shi. To zaka yi amfani da wannan, zaka use cloud mirror ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ne za su ce ka sa number waya. Bayan ka sa number waya, za su faɗa ma sa verification code. Shine abin da ya danganci idan sun turo ma da verification code, shine aka buɗe. Bayan ka buɗe shi ne kai connecting, ko da ce baka yi connecting na wireless ba, ko da ce waya tana da nesa. Sannan a hankali haka za ka haɗa. Sannan kuma misali in kana amfani da kana so ka connecting ɗin PC ɗinka, kwamfuta kenan, da kuma wayarka, a nan sama za ka USB, sai ka taɓa ka kunna USB. Misali bayan ka taɓa nan, kana so ka connecting ɗin wayarka da kuma kwamfutar ka, shine a cikin wayar taka ka je ka kunna developer option. Developer option shine za ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan nan za ka nemo about phone ɗin nan. Bayan ka nemo about phone, mafi yawanci na san waɗansu ba su kunna developer option ba. Bayan ka nemo about phone, sai ka taba. Bayan nan za ka build number, build number sai ka taba. Bayan ka nemo build number, sai ka zo nan build number ka danna so ba. Bayan ka taba, zai tambaye ka idan wayar ka akwai password, zai cika sa password. Idan babu, already kawai ya riga buɗe ma wannan developer option din. Bayan nan sai ka nemo developer option din, sai ka kunna shi. Na farko ka riga ka kunna developer option, sai ka taba shi haka ka buɗe. Bayan nan za ka sun ma bayanin abu na biyu, abin da za ka fara yi, sai ka kunna sauransu. Kana yi kawai kana sa USB a wayar ka da kuma wannan abin da ya danganci waya, za ka amfani da waya biyu a waya ɗaya, sannan kuma da PC kwamfuta kenan. Da kuma abin da ya danganci a kunna bidiyo a cikin wancan application ɗin zuwa TV ka, abin da aka shine ka buɗe wannan application ɗin na biyu. Kana buɗe shi, shine zai baka dama kai connection ɗin dukkan abin da ya danganci TV ɗinka da kuma wannan wayar taka. Misali dukkan wani application da yake na kallo ma akwai cast a cikin ta, ko da a ce TV YouTube ne. Misali bayan ka buɗe YouTube, kana buɗe YouTube, a nan sama za ga wata alama cast wanda kuke gani gashi nan bayan sunan channel ɗinka ko kuma bayan sunan ka za ga alamar cast. To sai ka taɓa alamar cast ɗin. Kana taɓa alamar cast, already kawai za ta kamo wannan TV naka, za ka kalli bidiyon abin da ya danganci wannan YouTube ɗin. Haka zalika in MX Player ce, haka zalika in VLC ne. Amma shi kuma wannan application ɗin zai haɗe ma kan wani application wanda yake amfani da cast, kawai za ka buɗe shi ka kalle shi a cikin wannan TV ɗin naka. Bayan ka buɗe application ɗin, kamar da kuke gani, za ga rubutu na farko, za ga cast video app to TV. To kawai sai ka taɓa cast video app to TV. To dukkan wani application wanda yake da cast, idan ka tura fim, misali ka tura fim ne a cikin wayarka, sannan kana so ka buɗe shi a VLC ko kuma MX Player ko kuma wata player ta kallo, kana kunnawa shine wannan application zai taimaka maka ka kalli wannan fim ɗin a cikin TV ɗinka. To anan za ga video app ɗin nan. Bayan nan za ga sun baka dokokin da ka connect ɗin wannan wayar taka zuwa TV ɗin, sannan kuma ka kalli bidiyon. Normal ana a hankali sai ka taɓa sai ka buɗe. Anan da ya ma bayanin da yanda ka connect ɗin, kawai sai already za ka kalla. Bayan ka kalla sai connect ɗinsa. Saboda kada bidiyon ya tsayi, shi yasa zan tsaya iyaka. Saboda haka waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce sun san aikin su, saboda wani lokacin zaka kana so ka amfani da bidiyo kana kalla a wayarka, sannan ka connect ɗinsa zuwa cikin TV ɗin da suke a gidanka ko kuma cikin TV ɗin da ka je wani ziyara wani wajen. Sannan kuma wannan TV a lokacin babu USB, babu kuma flash, sannan kuma babu memory wanda za ka yi connecting cikin wannan TV ka kalla. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma da like, sannan kuma da share. Na gode.